Ana nan Annabi Musa ya girma a gidan Fir'auna, ya ci abincin gidan Fir'auna, ya kwanta shimfiɗa a Fir'auna, ya riƙa hawa abin hawan Fir'auna. Ran nan sai Allah ya aiko shi a matsayin annabi mai wa'azi. Ya shiga cikin gari yana gaya wa mutane, Fir'auna fa ba shi ba ne Allah, akwai mahalicci Allah mai kaza mai kaza, wanda shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci iska, ya halicci ruwa, ya halicci duwatsu, shukan nan, itatuwan nan, duk Allah ke fitar da su. Ran nan dai ana ta ba Fir'auna labarin Annabi Musa, sai ce kai a dai zo da shi, wai ya ga Musan da ya sani ne wanda ya girma a gidan shi, ko wani Musan ne daban. Sai Annabi Musa ya zo ya tsaya a gaban shi yana mai wa'azi. Farko dan Fir'auna ya ɓata wa'azin Annabi Musa alaihi salam, sai ce alam nurabbika fina walidan?
قال ألم نربك فينا وليدا.
Wa fa'alta
ولبثت فينا من عمرك سنين.
Wa fa'alta fa'alta
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Da ya ji hujjojin da suka fito bakin Annabi Musa sai ce alam nurabbika fina walida, ba nan muka raine ka a gidan nan ba kana tsintacce, tsinto ka aka yi fa a cikin akwati aka kawo ka, yanzu wanda aka tsinto a cikin akwati aka kawo mana shi gidan nan muka raine shi, yanzu shine kuma zai zo mana wa'azi.
لبثت فينا من عمرك
Wala bista fina min umrika Sinin, ka zauna tsawon lokaci a gidan nan, muke maka sutura, muke ci da kai, muke sha da kai, ashe ba mi maka wannan ba.
سنين.
Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, ka aikata mana duk abin da zaka aikata, har ka kashe mana Bakibde a daji kana butulu.
قال فعلتها إذا وأنا
Sai Annabi Musa da yake kunga a ce annabi ya kashe mutum, a ce kaza, a ce kaza, sai Annabi Musa cikin tattausan murya da kwantar da hankali ya ce fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
وأنا من
Ai lokacin da na aikata wannan abun, a daidai wannan lokacin Allah bai aiko mun da annabta na zama annabi ba. Wancan abu da na aikata a baya Musa ne ya aikata, wannan wa'azi kuma da nike yi yanzu Annabi Musa ne ke yi. Bambancin fa kenan, wancan abun daban, wannan kuma daban. To da Fir'auna ya ji wannan sai ya ce to mun ji, wa ma rabbul alamin, waye rabbul alamin? Ya ce rabbul mashariki wal magharibi ko wa ma bainahuma In kuntum muminin.
إن كنتم مؤمنين.
Ya ce a'a, ubangijin da ya aiko ni zuwa gare ku, ubangijin mahuda rana da mafaɗa rana da abin da ke tsakaninsu ko in kuntum muminin, in dai ku masu imani ne.
مؤمنين.
Sai Fir'auna ya dubi 'yan majalisarsa sai ya yi dariya, ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaikum lamajnun. Ya ce lallai wannan manzan da aka aiko maku shi ya fidda kanshi a ciki. Inna rasulakum alladhi ursila ilaikum lamajnun, lallai manzan da aka aiko maku ban taba ganin mahaukaci irin shi ba. Yaya gani zai ce wai wani akwai wani rabbul mashariqi wal magharibi wa ma bainahuma, kuma haba da Allah. Ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Sai shi Annabi Musa ya sake duban su ya ce rabbukum wa rabbu aba'ukum Al-awwalina in kuntum taqilun.
الأولين. مؤمنين. تعقلون إن كنتم تعقلون.
In kuntum taqilun. Yace ubangijin da ya aiko ni shine ubangijin iyayenku na farko in ku kuna da hankali, tunda ni an ce mahaukaci. A nan abinda nake so za ku fahimce ni, amma shi alƙali Malam Abubakar Salo a matsayin shi na mai wa'azi zai fi fahimtar me nake so mu fito da shi. Wato raddin mara gaskiya.
Raddin mai so ya ɓata wa'azi, raddin mai so ya ɓata mai wa'azi, da zaran ya ga mai wa'azi zai ci nasara a kan shi, sai ya ɗauko wasu abubuwa sai ya jefa mashi wanda za a ɗauke hankalin mutane daga gaskiyar, sai a dawo ana duban wa'innan kalmomin da ya faɗi. To wannan ba manhajin malaman sunna ba ne, manhaji ne na marasa gaskiya. Akan wannan dalili sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ka zo kana wa'azi, in mur'un sabbaka, idan wani mutum ya zage ka, wa'ayyaraka bima kana fika, ya aibanta ka da wani laifi da kake yi, to kai in ka zo yi mai raddi, fala tu'ayyirhu bima kana fihi, kai kakka aibanta shi da laifin da yake yi, ƙyale shi, fa inna wabalahu alaihi, laifin zai koma kan shi, amma ita gaskiyar sai ta bayyana. To ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Malam Bakar Salo, Ta yi kama da Ahadari, Ta yi kama da Qawaidi, ta yi kama da Ashmawi, ta yi kama da Risala, ta yi kama da Izziya, ta yi kama da Buhari, ta yi kama da Askari, ta yi kama da Mukhtasar Khalil.
Dawa da ce ya zama bini. Allahu akbar.
Me nike nufi? Malaman da suka rubuta wa'innan littattafai sun rubuta littattafan nan ne bisa kyakkyawan manufa don su ba addinin Musulunci kariya da tsaro. Ko da an samu kuskure a ciki, ba kuskuren ba ne manufarsu, bisa kyakkyawan manufa suka yi abin. To duk wanda ya ɗebo shara, kwatami, bayan gida, fitsari, yayi, ya watsa masu, sai waɗannan abubuwan su girgiza, sai abubuwan duk su tarwatse gefe guda, sai su ci gaba da tafiyar su, su kuma wannan wanda ya wannan abun sai a bar shi a kwata.
La hawla wala quwwata illa billah.
To idan mutum ya zo yana abubuwa na barna a cikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wallahi duk yanda kake ganin shi, to wallahi ƙungiyar za ta girgije. In ta wata girgiza, duk sai ta zubar da wannan shara. Allah ya maki albarka. In ta zubar da sharar kawai, sai ta gaba abinta, shi kuma sai ta bar shi a kwata. Mu yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد ما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Allah ka zauna mana da wannan ƙasa ta mu lafiya. Wannan musibu da yake ta faruwa na mutanen bandit da suke kakkashe mutane suna garkuwa da su, da wasu baƙi ma da aka sake ƙarowa wai su Lakurawa,
Allah kare.
da 'yan Boko Haramu, ya Allah duka ka kare mu daga wannan musiba. Jiya jiyan nan wani yake bani wani labari mai ban tausayi. Wani dattijo ya jawo nagge, saniyar shi, shekara 2 yana kiwonta. Wai ashe ya aje ne yana kiwo, zai aurar da wata yarinyar shi. Sai 'yan bandit suka ɗauke saniyar. Ya je yana roƙonsu, don Allah, don girman Allah, ku dawo mun da wannan saniya ta wa na tanade ta ne don aurar da wata 'yata, wallahi ba ni da wani kuɗi in ba wannan ba. Ya yi ta roƙonsu, sai ɗaya daga cikin 'yan bandit ne ya ce, ina yarinyar? Suka ce tana, ya ce tana gida. Ya ce zo da ita, ka zo da ita mu shaida mu tabbatar. Aka zo da yarinyar. Ya ce ita ce wannan? Ya ce ita ce. Sai ɗaya daga cikinsu ya ɗaga bindiga ya harbe ta a gaban shi. Ya ce mun hutar da kai, aurar da ita.
Wahalar da za ka yi wajen aurar da ita, mun hautar da kai, za mu tafi da nagi. Abinda fa yake faruwa a ƙasar nan kenan.
Gaskiya.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Saka da
A sa wannan asusun masallaci.